Assalamu alaikum, barkanmu da ƙara kasancewa cikin channel nan mai albarka, Usainul Kairi Tech. Yau insha Allah mun zo muku da wani bidiyo wanda zai burge ku matuƙa ta wajen ɓangaren gyara wannan babbar matsalar. Zaka ga mutum ya sa kati a wayansa, kai tsaye sai kaga an sai masa data da wannan katin, ba shi da damar da zai sa kati ba tare da an sai masa data ba. So yau insha Allah za mu nuna yadda zaka ga magance wannan matsala, ka ci gaba da sa katin ka kana yin waya lokacin da kuma kake buƙata, a lokacin da ka so, ba tare da bata lokaci ba. Idan wannan ne farkon shigowarka cikin channel ɗin nan, kar ka manta ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Ta haka ne daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai kai tsaye. Idan kuma bidiyon ya burge ka, kar ka manta ka danna mana alamar like. Hakan yana ba mu ƙwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Abu na farko da zaka fara yi, idan ka san suna baka data 200, 1 gig kenan, kana sa 200 za su inga ɗauke 200 su inga baka data. Wannan ka shiga tsarin auto renew kenan ake cewa. So idan kana so kai cancelling ɗin shi, ka inga sa kati kana yin amfani da shi ta ɓangaren waya. Idan kuma data zaka siya, nan ma zaka dinga siya ba tare da sun sai maka da kansu ba. Ba tare da bata lokaci ba, kamar yadda kuke gani, zaka shiga cikin message ɗinka kamar haka, sai ka zo ka taɓa gurin da ake tura saƙo. Idan ka taɓa gurin da ake tura saƙo, wannan saƙon shi zaka turawa wannan lambar da zan bayar yanzu. Sai ka mayar da alphabet ɗinka ya koma capital letter gaba ɗaya kamar haka. Bayan ka gama rubuta no ɗin nan, sai ka rubuta 155. So bayan ka gama rubuta, sai ka zo ka taɓa wajen nan, lambar da za a turawa kenan, sai ka tura 131 kenan, lambar MTN. Kana tashi sai ka zo ka taɓa alamar send, sai ka zaɓi layin da kake so a tsayin maka da wannan auto renew din. Kana taɓa SIM 1, in SIM 1 ne sai ka sa, in SIM 2 ne nan ma sai ka zaɓa. Ni yanzu misali a SIM 1 ɗin da nake so a tsaye min da wannan auto renew din, sai in taɓa SIM 1. Kai tsaye zaka ga na tura. Za su iya tambayar messaging, "Will like to send a message to 131? This may cause charge on your mobile account." Sai ka taɓa send ɗin nan again. Kana taɓa alamar send, za su turo maka da saƙo. Kamar yadda kuke gani, saƙon ya zo kamar haka. Idan kana kan tsarin, za su nuna maka cewa sun fitar da kai daga tsarin. Idan kuma baka kai, za su nuna maka cewa baka kai, kamar yadda suka nuna min cewa "You do not have auto renewal active for 1 gig daily plan services." Suna nuna min cewa ni ba ni da wannan tsari. Sannan kuma idan kai kana da shi, kana sawa, insha Allah kai tsaye za su fitar da kai ba tare da ka sha wata wahala ba. So idan wannan ne farkon shigowar ka a cikin channel nan, kar ka manta ka danna mana alamar like akan bidiyon nan. Hakan yana ba mu kwarin gwiwa sosai wajen kawo muku sababbin ayyuka. Ma haɗa bidiyo na gaba.